Sai ta samu rawani da rigar malamai. Me yasa kike sai ina so ka zama malami? Shi ne ci gaban ka fara a ethics na malamai. Irin ɗabi'un da malamai suke. Haka kan da tarbiyya tana sa kawai wata mahaifiyar Imamu Shafi'i shi ma da kuke ita ma ba shi da dafa mashi har yake abin da ya kai. Ina fatan kun mutu da Imam Bukhari ba duk suna nan ba kuma da wanda ya kai da ba kayan sun kuma to malam Albani ba kan kai wannan makarantar da masallacin nan shi ma ba ma shi da dafa mai ba. Ba ma shi da dafa mashi da sai kan musulunta da sai da akuya da sai da gonar gado duk ana ƙoƙarin a ga an samu Albani kuma ga Allah ba ka. Yanzu wannan duk ƙoƙari da sunan da aka yi abuwa ga yanzu a samu da abuwa nawa ta kashe sacrifice na shekara nawa ta yi yau da shekara 20 ba ko ba haka ba? To kafin ma shekara 20 ba ta fara ciki ba tana zuwa kai da an sai mata kaza ko wani aka sai mata ɗari kuma ga shi kuma ta fita daga wani ana ta mata haka. Amma ke kina son alheri ne amma a lokacin ba za ki wahala ba. Ki dafa ruwan ki bacci ki kunna TV ta nan kina duba kina kallo. Ina ruwan bisuwa ta ina sai kin sa ki baki. Ina ba ka kun fahimta. To ku saba kuna ji ku saba da umarta ya wasu ne kai masallaci. Idan kin ga suna maki wayo har raka su kin ne kina ganin suna ganin wasa wata kin tura ku dan gudu wasu yau da ai mun yi kaza a ga wasa wannan abin yana tasiri a rayuwarsu. Ba za su yi ba ƙarshen su ne sallah daga lokacin kai da ba wannan sallar ta zama su ta zama su ba. Kun mutu ba ma ku mai tarbiyya kuma lokacin da haka ya kamata su ma gidan ki koya musu matsa musu da yin sallah. Amma ke ma ki tsaya kula da sallah. Allah ya kawo da shi ne ma ya ce ya da ala ta'at su haka suna kulawa da me salloli a cikin jami'i maza ba mazan su mata ma sun yi babu mai amma musamman da mata. Wa yuduna bi nasiha suna yin addini da yin nasiha yin wa'azi lil ummati ga al'umma gaba ɗaya ba wani ba shugabanni talakawa almajirai yara manya maza mata suna kula da yin musu nasiha. Wa ya tafi ma'ana kawai sallallahu alaihi wasallam suna kudu ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsu take ne kai ce al-mu'min lil mu'min kal-bunyan. Mu'mini dangane da uwan shi mu'mini kan bunyan wasu gaban gini ne wanda yake tsararre wanda aka jera rassa ya rushe wanda aka jera shi ɗaya na cikin ɗaya ɗaya na cikin ɗaya wanda idan ka zara ɗaya sauran za su wuce ko kuma ka zare zai bar wani gibi a ciki. Kun gane ko? Yanzu da ba san mutu ne amma tsakanin da wannan tun da za ku kula abin ya ana cikin bulo ɗaya. Ya kuke ganin biyun zai zama gaba ɗaya? Zai mutu. Kuma da ya kawo za ka shirya nan wannan sai gini ture duk sai mutu. Kowa ya zo ce da mai me ya faru wancan wajen? A je a roƙe ko? To haka annabi ya ce mumini dan ga ɗan uwansa kamar bunyan marsus gini ne wanda yake wanda aka jera shi. Sai ce shi ba sashi shi yana ƙarfafa sashi. Kun fahimta? Ma'ana sashi da ɗan sashi. Inda ka ɗan uwan ka gaza za ka taimaka masa ne. Inda zai ji kunya za ka kawar da kayan da zai kunya ba. Wato ɗan uwan musulmi ana ka ɗauka abin gini ne. Dole a kawo da juna. Wannan sai ke cewa wa shabbaka baina asabihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne zo da karatun sai da ya takuɗa tsakanin yatsunsa. Tashbiki ne haka ya haɗa yatsunsa. Shi ne wa shabbaka baina asabihi. Ya haka ya ce kun ga mu'mini da mu'mini kamar da mu'mini da haka a haɗe su. Allah samu dace. Wannan karatun mun sha mun ci a gare misali nuna wa ya kai ɗan uwantaka na musulunci. Asali musulmi ba sa ganin ba sa ɗan uwansa, ba sa ganin doron da ɗan uwansa musulmi. Yana neman ci gaban sa ne. Na ba ka fahimta. Amma tun da ɗabi'a ta ɗan adam muguwa ce, akwai mugunta akwai shi ɗan uwa. Annabi sai ya koya mana wasu abubuwa.
Idan kana da mugun alkhairi a wasu abubuwa da kake fashi, aka ce ka ga mutane. Bar abun a zuciya. Ina faɗin har da Qur'ani da kike na faɗa ya fara. Wata saboda sharri har ta take da sharri, saboda mugun bakin ciki da ke zuciyar shi ya kwanta. Wanda zai taɓa da aka taimake shi ba, ba tana da jin wasu. Ɗarki ta samu sauƙi za ta yi aure, ba za ki ba labari ba, da ku ta ba Allah, da za ta samu tsaye. Ai kuna yin haka. To ba daidai ba ne ba, eh? Ai ko an sa rana ko abin da ke cikin rana ta kawo aure ba ce. Kun fahimta? Kina zuwa kika faɗa, wallahi wanda ya ce da ya musa wannan auren da kambun baka da hasada da kan baka suna da tasiri wajen lalata abuwa. Kamar da cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ƙarshen zamani, abubuwan da ya za su ke mutane kamar da su da kan kuɗi da kan baka, saboda mu babban har mu ba ta da suka shi da mutane. Haka hasada ke zuwa ta lalata da farkon musulmi. To shi za a ke so abubuwan ƙarfi da rinka sakayawa. In suna kamar su a nan, sai dai suka yi ba hakin ba masallaci ba, ya ce shi biya. In da ba kai ne malamai sun tsaya maka. A dai kin bi shawarar manzon Allah ne. Kuma annabi ya faɗa hadisi sai yi cewa kullu sa'ibi masu ko da ke da ba ana mai hasara. Mutum ya sai mota, ya sai mota. Ina fatan fahimta. Ba duka kusa wannan? Wasu na suna hasara da mai ke sarauta. Dan bai nema ko kuma kuna ba wasu ba. Madadin su farin ciki yau kuma na ga wa sace hajiya wata dan Allah muna ko Allah ko za ki ga ƙara mana ko za ki ko kaza. Su ba su ji gaje wannan arziki da Allah ya yi. A sai su koma Allah. To shi ke nan muna kyauta in wani zamanin yake ciki kawai wani da kuɗi ana ta sai motoci ba sai ba idan aka samu. Na jin bakin cikin haushi irin wannan abu ba. Dukkan ka ɗauki gari ma mutane kamata kai na ɗauka ba. Bisa ce mutane kamata kai sanda ka ga wanda asibiti da ka da shi ya samu, me ake nuna maka kenan? Kai ma za ka iya samu. Abin da ya kamata shi ne ƙoƙarin ƙara dage. Shi ne abin da Annabi Zakariya ya yi. Annabi Zakariya yana na Maryam. Kullum yana kawo mata abin da ya ce. In ya zo da abinci, ya kawo da tuwon shinkafa ne. In zo sai ya tada inabi da su kankana da zuwa da lokacin su kuma. Ranar sai ce ke ya Maryam a nan nake haka in da yake zama na abu. Ka ko min da zai sai da Allah ke sako da shi da sama ko zai gari shi na ci. Ka yi kawai ya ba. Akwai wani mata ko babu? A akwai da akwai mata. Wallahi akwai. Wani mata mutane ne fiye da kuke tsammani. Allah. Dole ku ya faɗa ya faɗa cewa ku da mai an ba ko suna da aljanna ma can ko da su kila su ya su mata dan kuma dangi su ƙara sama. A cikin Umar bin Khattab. Muka ga wata mata muka manta ita a masallaci ma. A masallaci an yi asuwa tun da ayi wani rana. Ita kuma tana nan ta yi bacci a cikin gani ana turu da ya ba ta ciyar da ya fito da masallaci a wata ita. Bata farka ba sai ba mun kuma shiga jirgi tsaf. Ta wajen ba ta ga kowa ba. Ina ba kan bayyana. Sai ta fara la hawla wala quwwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ashe Allah ya amsa. Tana faɗa ko da ce ta kwanci hankali ba wanda ya ta samu ne ko ta ga ta zauna dama ga wani zama ne cikin da wannan kuma ta zauna abin da sai ya saboda Allah. Mu kuma jirgi ya tashi gashi an kunna ya kunnu amma ya tashi. Ba fim ba ne, ni ina cikin jirgi da aka kai ba. Jirgi ya ƙi tashi. Na san sai ya gunji ya gunji sannan sai ya motsa. Sai ya gunji ya gunji sai ya sarki sai ya kuma shi. Aka ce mu jira minti 20 za a gyara. Minti 20.
Aka ce mu jira za a ƙara minti 30, 30 ba ya ba, awa ɗaya. Jirgi bai tashi ba. Injiniyoyin da an taru a wancan nan a ɗaukar da can da ƙarfi. Muna da ba da wurin nan. To sai aka fara wata kota ta ce an farko wancan a wani ba a ganta ba. Aka zuwa ba ta Allah sai ki wancan ƙara ta abin nan. To Allah ya kuma shafi mai kanta wajen kun ce ai ya tura wa kuma ta sake kira shi. Aka yi ce ka ga ba dole yi wallahi ka shi ta sami matan ne aka wa jirgi na tashi. Shi kuma ta ce ƙwarai da gaske ku sai ya tashi ya sa ku nan. Mun bar mace a waje kaza da kaza kaza a kuda da suka ce ai an kulle ba a duniya. Na ce a ku sai kun buɗe jirgin nan. Ko dai ku buɗe mu sauka can zama da jirgi ko ku buɗe shi. Ana nan ba jirgi aka fara haya awa 2 ba. Muna da wuce. Ya isa mun kusa zuwa ba. Ƙarfi na zaune. Suka yi da aka ga abin ya wa aka fara kulle sai da ƙyar aka ga abin da suka yi suka ɗauko ta. Ana zuwa da matan da masallaci, ana zuwa masallaci, ana zuwa da jirgin sama. Tana zuwa da zuwa da jirgin kuma daidai. Daidai da jirgin kawai shi kenan. Daga jirgi ya fara yawo sai tashi. Suka faɗa mai tashi. Shi da shi kafin ɗin ya zo da wani kalle ta kyau. Ya mata tsara a kan sojoji. Eh, wai kuma saboda shi ne aka kawo shi mata tsaki. Eh, shi ne wani kuma shi da ba su ne. Wato wannan abin ya ban darasa da yawa. Mun gane? A ga darasa shi ne shi kan adam kayan Allah ne, kan kayan Allah kayan. Dole tana cikin ba mu san tana cikin mujabin da'awa ba. Ba mu san tana cikin da ta kai kuka da Allah ya kukan da ba. Har Allah ya haɗa jirgi tashi. Ba abin ba ƙarami ba ne. To kuma sai ya ƙara nuna mun ƙarfi to kenan fa mu dage da addu'a shi Allah za a samu. Shi sa kuma ta cewa yadda muke ɗaukar buƙatu muna kan mutane mun tabbata ta sani. Ya gidan wance idan duk ma da kai da ya ce da malaka ce da za mu dogara ga Allah ko Allah ko da ya bar da Allah. Amma da abu ya faru madadin kai tana da Ubangiji ko wajen sai ba ta wani wace zan samu, wane zan samu, ai wani kawo gani bai taimako, duk sai ki kare ya ku samu baki da za ki koma wajen Allah da shi ne Allah ya mai buƙata. Ina wata kuma tuna wanda shi ne kuma Annabi Zakariya. Annabi Zakariya ce ya bani wa annabi kaza. Mai ina ke samu wannan abu. Alhamdulillah ya ce da Allah ne. To Allah ya hunalika da Zakariya nan take sai Zakariya ubangijinsa ya haɗa wancan da wancan. Yanzu shi ya ga wajen shekara ba a ce da abu ba. Matar shi ta kuma ta wuce haihuwa. Kuma yana buƙatar ɗa a gaba lokacin gobe ya kuma matar ta tsore ba mu zai sami haka ko kuma yana buƙatar ɗa. To wanda yake kawo wancan abubuwan ba a lokacin su ba, su ne kayan marmari ba a lokacin yin su ba, dole shi bai kawo ɗa ba a lokacin yin su ba. Ina da ya aka ci da ya shi ba ta take sai Allah ya tsara ya ce ai wanda mun baka da sunan shi ba da kariya. Shi da kai shi ne addu'a sai abu ya mamaki kuma. Guda ka haihuwa ko kan ba da dole ki bai ita ga shi na su kuma da ko kai da ka iya kuni. Allah ya ai abu abu ne. Qala kadhalika rabbuhu alayya hayyin. Allah ya ai ba abu ne mai sauƙi a wajen Allah madaukakin sarki. Wa kad kana min qablu shi'a abu da kai kai mamaki ne. Kai ma na halice da ba ka to halitta wani kuma da zai ji. Dan kenan daga ne ka aiki sai ya Allah ka samu aya rabbi da alimi aya. Ubangiji samun alama da wasa ƙarfin da tsaye za a yi wa Allah ya ce wasu rana da zauja mata sai Allah ya mata kare kan cikin da take ke kowa da haihuwa.
Ai addu'a ba wasa ba ce ba. Eh, wurin ga addu'a ba. A ga addu'a. Kawai Zakariya wanda ke rabbi habli min ladunka rizqan tayyiba. Wannan da ba aka gyara shi, aka gyara shi, aka yi aka samu aka samu aka samu suna nan da lokaci ba. Allah ya sa mai aya ɗin gashi nan a sai kuma ka fi albarka ne annabin Allah ne. Ku da ka ku dage Allah sa mu da kun ga addu'a in ka ga kun ka da arziki kar ka yi da shi ba arzikinsa ba na ka wani aka ba shi ba zai cutar da kai ba arziki sai dai amfani da kai. Ka taya shi murna. Idan wani hukunci ya taso maka a zuciya na jin ba ka ji daɗi ba, ka daƙile zuciyar ta. Ta yaya kwana ka ce ka gabe addu'a ba ya da alkhairi. Ita alhamdulillah wani Allah ya yi sabon mota da ya tashi maka Allah sa albarka, Allah ya tsara mota da tashi, Allah kawo da ta yi ta ko da kana jin ciwo a ranka kana kullum zuciya da kai. Za ka ake maganin abu. Ƙarshe kyauta. Wa ƙauli sannan suna ba suna kuma shi Allah. Shi ne da cewa ya ce ma'ana qawli wa aidan ya'taqiduna ma'ana qawli matsalul mu'mini fi tawadi misalin mu'minai a wajen ƙaunar juna da suke tawadu shi ne so da ƙauna misalin mu'minai mu'minai wajen ƙaunar juna. Da a ce za ka ga ko kai da guda an jira ka aka ga wannan hadisin Allah. Misalin mu'minai wajen ƙaunar juna wa tarahumihim da tausayin juna, tarahu daga ra'a da wajen tausayin juna, wa ta'aqufihim da kuma tausasa wa juna, tausasa wa juna, ka riƙa jin damuwa ta ɗan uwanka da kai, kamar sanin jasad, kamar jiki guda ɗaya. Idan shi ta kafin wa ƙodol, idan wata gaba ta yi rashin lafiya, ish da kafi idan ta ciwo, ta dama ala Musa ɗin jasadi, sai sauran jikin siyo shi da su kira sauran ɓangarorin bisahari wa kuma wajen taya wannan jikin saha rashin bacci na dare mun ci tuna a rashin bacci wa kuma da kuma jin raɗaɗin zafi ciwo har kuma shi da zazzaɓi. Ma'ana hadisi yanzu idan kana ciwo ko ai idan jikin mutum gaba da daban daban, idan ba ba ɗaya ba ne guda biyu, ga kai, ga wuya, ga hannaye, ga ƙafafuwa, ga ciki ko to dai ido da ciwo shi kaɗai ke ciwo a jikin ko kwarin da ake yi. Idan bai bacci bai hannu zai bacci shi ko bai da to idan kai na ciwo kai jiki sai ce shi ba ruwan shi. Idan kai na ciwo zai ce jiki shi ke ɗauka sai kai ko ya ba da zafi kan da yake cewa ma da ka ɗauka to shi na da bai haka ya kamata musulmi su zama. Shi ne idan ɗaya cikin suna da matsala to ta zama dukkan matsalar sauran ne gaba ɗaya. Kuna ji? Ɗaya na da matsala to matsalar mu ce mu gaba ɗaya. Za ka za mu taru mu taya shi mu yi mai kara a kan wannan matsala. Wannan shi ne misalin mu ɗaya. Da kuma da ku da ko da a gidajen ya kamata ku kula. Ana buki a gidan ku amma kar ɗakin wajen ce bai kai ku ba. Ya kuma kina da hali. Ko bai ɗakin ku sai ki kawo ₦20,000 ki ga ɗakin gudunmawa. Su kuma can ɗakin ba su da ƙarfi. Wajen ba ku ba da ƙarfi. Sai su ga wahala ga ko ki Allah ba ku. Saboda mene? Wai ba ɗakin kai ba. Idan kuma ɗakin ku kai ce kuma sati ɗaya kafin ku yi gida kun zo a gida. Sa ki wanya. Ina ba ba ka yi da. Eh? Shi ne a baka wannan ai wannan ai shi wannan abu kan da aka yi. Ɗan koki ce ko da ba ko ɗaya ba. Ina ba na ba wani abu. A musulunci ba bai da wani bambanci ba da ke. Tsarin musulunci duk jinin ku ne. Abun kunya da abun kunya ke.
Nasara da cin nasara ke. Haka abin da ya shafi gidan ku ne yanzu ake sai ki iya ƙarfin ki. Mai yiwa mamaki ta ce ba ta so ki, saboda ku mata ku ke raba gidajen mazaje. Ku ke raba gidajen mazaje. Ku ji tsoron Allah. Wallahi duka gida ya rage ga ko mata ya suka rubuta. Na. Na gani. Ai ba sai kin zo kun shiri ba hanyar ya shi zuwa kuma matsala. Dole ta aka samu ta tashi da saka. Ni gidan yawa na tashi. Na ga mu a gidan mu 43 ba mu ba ne masu rai. Ƴaƴan shi masu rai ba ne. Akwai duk farar gida gida ga na ina ba ta fahimta. Mun bai da to sai ki da annabi su da uwansa. Da annabi sun samu dama ya yi ɗan uwan nasa. Yace la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, ya Allah ya kuma kyautata musu. Abu ɗaya ake da irin wannan za ka shiga mugun takatsantsan da ba kuma za ka amince mishi ba. Amma a san da aka zo abu da ya shafi na zumunci za ka yi abu da ya dace. Kisa da biyu da ya samu dama da ya suka zo ce ya ayyuhal aziz masana wa ahla dhurru wa ji'na bi bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna naraka min al-muhsinin. Sai ce mai ne sun ce ya uba mai gida illa mai yunwa fatara mun shiga cikin matsala da mu da iyayen baban ma da can ba shi da lafiya. Sai to sai ya kama don Allah ka taimaka mu ga kai mutumin kirki ne mai kyautatawa. Sai ce to da ka buga ka da shi sai ce haka ne kuma fa ta biyu su ba kun tuna abin da kuka biyu su ya tuna masa abin da shi ke ba labari. Kun tuna abin da tuna mutum sharri. Kun tuna in kun tuna abin da kuka biyu su kuka kama shi kuka jefa a rijiya don ku ba ka zai shi saboda kaza kaza kun tuna kun sun ga da shi. Suna fata mai da sai ta ba ai daga an da Yusuf lallai kai ne Yusuf nan kuwa. Ina fata fahimta. Zai ce ana Yusuf ko haka lallai ne Yusuf nan kuma wannan ɗan kwana da shahuna ta ji wannan lafu alaina. Allah ya mana goma arziki ni da ɗan uwana. Ɗan wannan lafu alaina. Allah ya mana goma arziki. A lokacin da ya ce to yanzu za ku ila ku tafi wajen baban nan ku je ku jefa a wannan gida da tunda kun ce ya kai a ba shi riga ta zai dawo da farko sannan da ku da ƴaƴanku da matanku duk ku ɗauko ku dawo waje na ka fi nauyi. Ya za ki haka? Mutum ya sa ki je baki ya kashe ki rayu. To duk abin da aka miki da yana da musu ba. Ina ba ta fahimta. To shi da kuji shi ne za ka shiga kafin ka ga wani mutum mai tsananin da ka ba. Ba komai zai baka ce ba, ba komai za ka amince da shi ba, amma abin da ya shafi kyautatawa ƙarƙashin ɗan uwanka za ka yi ƙoƙari masa wannan kyautatawa. Allah ya yarda za mu jira za mu tashi a wannan sai Allah ya karɓi. Karatu na gaba. Mu kuma yadda muka tsaya amma ya kawo yadda muka tsaya. Wa ya kuma da bisabari inda kalami ko. Haka wai ko makaranta ta gaba. Idan zai yi wani da wani makaranta. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.